Tijjani, malaminsa Sayyid Isa Abubakar Almadawi At-Tijani ya ga Allah mafarki, kuma Allah ya biya mai Alqur'ani daga farkon ta har ƙarshe, min awwalihi ila akhirihi, sannan ya ce masa haka za unzila. Kuma baka isa ka karyata ba sai dai da jahilci. In kai jahili ne, tikitin jahili, za ka karyata. Amma in ka yarda da malamai, to ga malaman duniya duk sun tafi a haka. To dan Allah, idan jahili shak ya karyata, ai mu ce dama fa tafsiruhu bil jahili laysa bi alimi. Jahili dama ba masani ba ne, ga yanda malamai suka yi, ga yanda jahili, to wannan ya rage masa.
Launa ba al-badar kilabul wara ma wasala lahu ila al-badr.
amma Gaskiya ne, gaskiya ne.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد. وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yaddansa ya haɗa fuskokinmu a wannan lokaci mai albarka, ba don komai ba sai don faɗakar da junanmu kan abin da ya shafi addininmu na musulunci. Akwai wata, wato wannan magana da na sata, wanda tun kwana 3 suka so na so in yi, wato zauna yin tsokaci a kanta, to amma kuma ban samu dama ba, sai Allah ne, wato yau ne Allah ya bani ikon zama a kanta. Wato magana ce wanda bayan tsagwaron ƙarya ce, sannan kuma akwai rena annabi a cikinta. Bayan tsagwaron ƙarya ce, to lallai akwai rena annabi a cikinta. Waɗannan mutanen ko da yaushe a bakinsu su ne za ka ji suna cewa ai ana rena annabi, ana nuna annabi ba kowa ba ne. To wallahi sai ya zamanto da yake abin munafurci ne a iya bakinsu yake, sai ya zamanto ba fa wanda suka kai su rena annabi cikin maganganunsu da cikin matsayi da suke ba wa shehunansu da malamansu. Sai ka ji an rakito shehi an ba shi wa matsayin da ba wani annabi da aka taɓa ba shi wannan matsayin, kuma a hakan wai dole ka gasgata. Shi yasa su fa sau da dama idan ka sun ce an ci mutuncin annabi ko an walakanta annabi, ba fa suna nufin asalin annabi ba ne, a suna nufin waɗannan shehunansa ne. Gashi wai shi Sheikh Isa, kamar da yadda muka kunna, malamin Tijjani, Allah ya biya masa Alkur'ani daga farko har ƙarshe, ya ce kuma a haka aka saukar da shi. A cikin wannan maganan akwai cin mutuncin Allah shi kansa, akwai kuma ganin Annabi Muhammadu sallallahu sauko da matsayin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Idan akwai wani wanda za a koyar da shi Alkur'ani a cikin mafarki daga farko har ƙarshe a koya masa, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma Allah bai yi haka wa annabi ba. Kenan shi yanzu wannan malamin Tijjani ya samu wani matsayi da falala da girma a gurin Allah wanda annabi bai same shi ba, wanda shi malamin Tijjanin nan ba sahabi ba ne, ba ma tabi'i ba ne, ba ma cikin atba'u tabi'ina ba ne, sai da musulunci ya cika, aka gama komi, aka gama ci aka cinye tukunne ya zo. Duk wani abu da za a yi wa musulunci na gata, duk wani abu da za a yi na gata wa musulunci, kafin Tijjani da malamansa su zo an gama shi. Duk wasu manyan malamai da aka yi a duniya suka yi aiki wa musulunci, kafin zuwan baban kakan malamin Tijjani an yi an gama shi. Idan ka zo layin a'immatul huda guda hudun nan, tun kafin a san za a haifi kakan baban malamin Tijjani. Idan ka zo ɓangaren tafsiri, an same su sun fi 100 tun kafin a haifi kakan malamin Tijjani. Idan ka zo ɓangaren fikihu, usulul fiqh, an samu malamai wanda tun kafin a san za a haifi kakan malamin Tijjani. In ka zo ɓangaren sira, in ka zo ɓangaren magazi, in ka zo ɓangaren wato rijal, in ka zo ɓangaren rihilat na neman ilimi, an samu dubban malamai gabanin zuwan kakan baban Tijjani. To amma yau sai gashi ya samu wani matsayi wanda annabin Allah ma bai samu ba.
Ku duba annabin Allah shi da kansa, ta yaya annabin Allah ya samu wahayi, ta yaya aka ba shi Alkur'ani? Shin Allah kai tsaye ya koyar da annabin Allah? Idan da Allah ya ga dama, zai iya jera Alkur'ani a ƙirjin annabin Allah, sai dai kawai wayi gari ya ji yana ƙirjinsa, ya tashi ya karantar da mutane. Amma shin Allah cikin hikimansa bai yi ba, sai da annabi ya sha wahala akan wannan shi Alkur'ani. Wanda wannan shi zai nuna maka wato mu al'umma Annabi Muhammadu sai mun tashi mun tsaya game da lamarin Qur'ani. In dai ga annabi sai da ya sha wahala. Ya zo hadisin Bukhari da Muslim, hadisin da na Aisha ta ce awwalu ma budi'a bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min alwahyi ar-ru'ya as-salihah, wa fi riwayatin as-sadiqa, fa kana la yara ru'ya illa ja'at mithlu falaq as-subh, thumma hubbiba ilayhi al-khala, wa kana yakhlu bi ghari Hira fayatahannathu fihi, wa at-tahannuth huwa at-ta'abbud layali dhawat al-adad, hatta ja'ahu al-haqq wa huwa fi ghari Hira. Na Aisha ce abin da annabi aka fara masa na daga wahayi wato shine mafarki na gaskiya. Ya kasance annabin Allah baya ganin mafarki face wannan mafarkin ya zo ya tabbata kamar yin da gari yakan waye. Daga nan sai aka sanya wa annabin Allah san keɓewa wato cikin kogon Hira. Yakan je wannan kogon wato yi ibada. Ta yi misali wani ya ce wata irin ibada yake, alhalin ba amma bashi Qur'ani ba, a bashi annabta ba. Shi Allah suka ce kan yi tafakhuri kan halittun Ubangiji, halittun sammai, halittun kasai, wato yana tuntuntuni akan wanda ya halicci wa'annan halittun. Har sai da mala'ika ya zo, annabi Allah ya ce fa akhadhani fa ghattani hatta balaga minni al-jahd, thumma arsalani fa qala iqra. Mala'ika ya zo ya riƙe ni, ya matse ni har sai da na gaji, na ji jikina ya mutu, sannan ya sake ni ya ce min iqra, yi karatu. Qultu ma ana biqari, nace masa ani ba mai karatu ba ne. Har sau uku yana haka wa annabin Allah. Annabin Allah wato ya tafi gidansa a rikice, cikin zazzaɓi da rashin lafiya, yana zammiluni zammiluni, fa zammalu hatta dhahaba anhu raw. A lokacin suka lulluɓe shi har sai da tsoro ya tafi wa annabin Allah, aka lulluɓe shi. Can sai yake ba da labarin abin da ya gani, bai taba ganin mala'ika ba, yau ya ga mala'ika. Yace laqad khashitu ala nafsi, na ji tsoro a kaina, wani abu zai iya samu na. Sai matan shi ta ce kalla, wa fi riwayatin abshir, ta ce a ina maka albishir, wallahi la ma yukhzika Allahu abadan, wallahi Allah ba zai kunyatar da kai ba, innaka latasilur rahim wa tahmilul kal wa taksibul ma'lum wa taqdu ad-dayf wa tu'inu ala nawa'ib al-haqq. Ta ce Allah ba zai kunyatar da kai ba har abada, kana sadar da zumunta, kana bin sawun wanda aka cuta, kakan bi masa sawu, kakan saukar da bako, kakan taimaki wanda bayi da shi, Allah ba zai cutar da kai ba, Allah ba zai kunyata ka ba. Ƙarshe dai ta tafi da shi gurin wato babban Tawarqatu bin Nawfal bin Asad bin Abdul Uzza. Abin da nake so nuna mana nan gurin, ku ga a farkon wahayin da annabin Allah ya sha wahala, kuma wannan din ya tabbata a cikin Qur'ani. Allah ce inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Allah ce lallai mu za mu jefo maka zance, za mu saukar maka da zance, zance wanda ya kasance mai nauyi. Shi yasa kamar yadda zo a cikin Bukhari da Muslim, lokacin da wannan ayan ta sauka, la yastawil qa'iduna minal mu'minina ghayru uli darar. To da asali ayan ta sauka la yastawil qa'iduna minal mu'minina wal muhajirin fi sabilillah, banda ghayru uli darar. Sai Ibn Ummi Maktum ya zo ce ya Rasulullahi, wallahi law astati'u al jihada lajahadtu. Yace ya ma'aikin Allah, wallahi da zan iya samun daman in fita yaƙi, ni makaho ne. Yace wallahi da na fita na yi yaƙi. Zaid bin Sabit yake cewa annabin Allah a lokacin ya ce wa Zaid nemo kayan rubutu, wahayi zai sauka. Zaid ya ce cinyan annabin Allah tana jikin cinyana, cinyan shi tana jikin kafana. Ya ce a lokacin sai aka fara sauko masa da wahayi, sai muka ga yana zuba. Mai yana zuba, ya ce sai da cinyansa ta kusa ɓalla kafana. Sai wannan kalmar ta sauka ghairu uli darari. Wannan iya jumlan ghairu uli darari ta sauka annabi Allah. Annabi Allah sai gashi yana zufa, cinyansa tana ƙoƙarin karya kafan Zaid ibn Sabit. Ghairu uli darari, Allah ce banda wanda suke da larura, wato kai Ibn Umm Maktum kana da larura. To ku duba inda annabin Allah ya samu Alkur'ani mai girma cikin wahala. In ana masa wahayi yakan barke da zufa.
Jikinsa yakan yi nauyi idan yana kan dabba, wannan dabban tana kusan durƙushewa. Amma yau ga wani shehi wai Allah shi da kansa ne biya masa Qur'ani min awwalihi ila akhiri, wai daga farkon ƙarshe, ya ce kuma haka aka saukar da shi. Wai kuma dole ka gazgata, an ba gazgata ba kai jahili ne. Ka ji wani iskanci, wai dole ka gazgata, in ba gazgata ba kuma wai kai jahili ne. Ka zo ka cika ƙoshi ka bugo ƙarya ka ce kuma dole in gazgata, in ba gazgata ba kuma ni jahili ne. Sai dai jahilcin irin naku, amma ba irin jahilci na Allah da Annabi ba, ba irin sanannen jahilci da muka sani ba. Ka yi ƙarya kuma in na ƙarya yanzu kawai in zauna in ce ai malami na Allah ya karantar da shi Sahihul Bukhari a cikin mafarki, sai in zo in faɗa a duniya, sai in ce kuma dole a gazgata, duk wanda bai gazgata ba shi jahili ne. Kai kana ga wannan akwai sense, akwai hankali a ciki? A hadha ma'qul? Akwai hankali a cikin wannan? To wan gafayin da Annabi ya sha gowar baya da Qur'ani, Allah ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Allah ce kar kai gaggawa da shi wannan alqur'ani, domin annabin Allah sabiya da yana so ya riƙe Qur'anin da ake ga masa sai harcen shi yana rawa, mala'ika yana karantowa shi ma yana sauri dan ya karanta. Sai Allah ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala, kar kai rawa da shi wannan Qur'anin da harcenka dan gaggawa riƙe shi. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana, mu ne za mu haɗa maka shi a ƙirjinka da karanta shi. Allah ya ce wace fata'ala Allahu al-malikul haq wala ta'jal bil qur'ani min qabl an yuqda ilayka wa qur rabbi zidni ilma. Kace Allah ya ƙara min ilimi, kar ka yi gaggawa da alqur'ani. Duk fa ga halin da annabi ya samu alqur'ani mai girma, ya tara shi, ya hadda cikin wahala. To amma yau ga malamin Tijjani shi Allah ne ya koyar da shi alqur'ani, ya ce kuma haka za unzil. Wallahi tallahi summa billahi wala ƙarya ne, wala ƙarya ne. Idan da akwai wani wanda za a masa wannan to da shine annabi Allah, wanda shi malamin Tijjani nan ba kowan kowa ba ne addinin musulunci. Shi kanshi Tijjanin ba kowan kowa ba ne addinin musulunci, ba kowa ba ne face mutumin da ya zo da shirkoki ya batar da bayin Allah bila adadin, bila adadin. Balantana kuma a zo kan malamin sa wai Allah ya koyar da shi alqur'ani. Amma irin wa'annan marasa mutuncin su ne kuma za su kalle ku su ce ko rena annabi. Yanzu wannan fa shine zai zo kalle ka ce ka rena annabi. Yanzu akwai abin da ka bari wa annabi? In dai ga wani daga cikin al'umma annabi wanda baya cikin class ɗin farko, baya na biyu, baya na uku, baya na huɗu, baya na biyar, baya na shida, baya na bakwai, na takwas, na tara, na 10, na 10, baya ciki. Idan ka zo zaɓaɓɓun musulunci, in ka kawo sahu 10, ka kawo ƙarni 12, baya ciki, baya wannan layi. Sai da musuluncin ya cika full, komi ya cika aka same shi. Amma gashi shi yanzu an ba shi wani matsayin da annabi bai samu ba. Wai kuma duk wanda ya karyata jahi. Mu ƙara jin wannan yaran, mu ƙara jin wannan maganan su.
Shehu Tijjani malaminsa Sayyid Isa Bu'abkab Almadawi At-Tijani ya ga Allah mafarki, kuma Allah ya biya mai Alqur'ani daga farkon ta har ƙarshe, min awwalihi ila akhirihi, sannan ya ce masa haka za unzila.
Ya ga Allah a cikin mafarki kuma Allah ya biya masa Qur'ani min awwali ila akhiri wa qala hakaza unzila, ya ce haka aka saukar. To ga bayan wannan ƙaryan da ya jibgota, to bari mu ji ƙarshe me yake cewa.
Kuma baka isa ka karyata ba sai dai da jahilci.
Kuma baka isa ka karyatawa akan cewa Allah ya gan shi a mafarki ya koyar da shi Alkur'ani daga farko har ƙarshe ba sai da jahilci. A wani ga mutum ya karyata wannan abin da ya faru, yanzu ba muna karyata muna ce ƙarya ne Allah bai karantar da shi Qur'ani daga farko har ƙarshe ba, ƙarya ne. To wai idan babu mai karyatawa sai da jahilci, wai jahili ne zai karyata. To bari ka ji ƙaryan da yau malamai.
In kai jahili ne, tigikin jahili za ka karyata, amma in ka yarda da malamai, to ga malaman duniya duk sun tafi a haka.
Wai in ka yarda da malamai, in ka yarda da malamai, ga malaman duniya duk sun tafi akan haka. In ka yarda da malamai akan shi Shehun Tijjani ya ga Allah, Allah ya karantar da shi Qur'ani ga farko har ƙarshe, to da Allah ka ba mu wannan malaman duniya, ka ba mu so mu ji su waye a cikin malaman duniya waɗanda suka yarda shehin malamin Tijjani ya ga Allah kuma Allah ya koya masa Qur'ani daga farko har ƙarshe. Ba mu wannan malaman, kawo mana su a cikin malaman duniya da suka yarda da wannan ƙarya da kai. Kawo mana su wanda suka yarda da cewa Allah ya ga malamin Tijjani ya ga Allah kuma ya koyar da shi Alqur'ani. Haka wannan ƙarya ne wa malaman musulunci, wallahi tallahi ƙarya ne. Ba wani malami sai dai ire-iren malaman su maƙaryatan. Dama kuma addinin Tijjani ya gina akan ƙarya ne. In yana nufin malaman su maƙaryata to shine wannan kan dama muna tuhuman su da asali Tijjaniya ma ƙarya ce, asali Tijjanin ma ƙarya ne.
Ƙarya zo yi wa Allah, yi wa annabin Allah, ya zo ce shi jikan annabi ne don ya samu ɗaukaka, don ya samu abin duniya, don ya samu mata'i. In wa'annan kuke nufi, to wannan mu ba ma lissafa su a matsayin ma malamai. Amma ku kawo mana malaman musulunci wanda duniya ta yadda da su malamai ne na musulunci masu tsoron Allah. Sai ku kawo mana wanda suka yadda akan cewa Shehin Buhari, Shehun Tijjani ya ga annabi iru da ƙuru kuma ya koyar da shi Alkur'ani. Kawai shine. Amma in ba haka ba, wallahi ƙarya kuke yi.
Ita da ai mu ce dama fa tafsiru huzul jahili laysa bi alimi.
Da haka wannan magana ce ta kwaɓa ta ƙarya, ba mai gasgata ta kuma sai wanda he mai duɗaɗɗen tunani, sai mara hankali wanda bai shashasha, wanda bai san inda addinin musulunci ya dosa ba, shine zai gaskata ta. Amma duk wani wanda ya kasance yana da adina ma'arifa ba zai yarda da wannan hauka da gwalaɓen a ce ga wani shehin malami Allah ne ya ɗora masa Qur'ani daga farko har ƙarshe. Ba wanda zai yarda da wannan, ba a taɓa samu a tarihi ba kuma ba za a samu ba. Idan da akwai wanda Allah zai masa ka, shine annabin Allah. Allah sabiya da girman annabi da matsayinsa, Allah ya ɗauki girman koyar da shi Qur'ani. To ko shi mala'ika ne wato ya koyar da shi, mala'ika ne ya zo wato ya karantar da annabin Allah. Allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa. Allah ga cewa wanda ya karantar da shi shine ma'abocin ƙarfi, shine mala'ika Jibril. Allamahu shadidul quwa, ma'abocin tsananin ƙarfi, shine zai karantar da annabin Allah alqur'ani mai girma. Amma shi wannan shehin Tijjanin yana da shi shafaffe da mai ne, wai Allah ne koyar da shi Qur'ani daga farko har ƙarshe. Kuma mutum wai a samu mai hankali, in mutum ba jaki ba, zai gaskata wannan? A samu dai mutum mai hankali, ai ba zai gaskata wannan galantoyi da kwaban ba. Allah ya rufa mana asiri. Subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu a'lam.